Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wasu labarai da za mu kawo maka a dangane da wasu al'amura da suke faruwa a ƙasashen nan, ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, dangane da wannan ƙungiyar ta AES. Sakamakon yadda a yanzu haka mutane da yawa suke ta maganganu a dangane da lamarin ci gaban ƙasar. Idan ba za ku manta ba, mai sauraro, kun san cewa a halin yanzu wasu da yawa suna ta maganganu a kan yadda suke ganin ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar yake kasancewa tun bayan haɗin kan da ya faru tsakanin ƙasar Nijar ɗin da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, wanda a yanzu haka ƙasashen suna taimakawa junansu domin ci gaban ƙasashen. A yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo maka cikakkun rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe domin ku ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan har ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda mutane da yawa suka fito suke ta maganganu a dangane da yadda suke ganin ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso ne ke kasancewa a halin yanzu. Wanda mutane da yawa sun fito sun bayyana cewa a yanzu haka ci gaban da ake samu a ƙasar Jamhuriyar Nijar ci gaba ne wanda ya kamata a ce duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ya yi alfahari da shi. Kamar yadda a yanzu haka mutanen ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso su ma a yanzu haka sun bayyana irin ci gaban da suke samu tun bayan haɗakar da suka yi tsakanin ƙasashen guda uku, da kuma yadda a yanzu haka suke ganin cewa wannan haɗin kan da suka yi shi ne zai kawo musu alkhairi a ƙasashen nasu. A yanzu haka, mai sauraro, ga cikakkun rahotannin ku saurara, domin za ku ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Mu soma labarin namu da wannan sanarwa ta gwamnan jihar Yamai game da shirye-shiryen babban taro na ƙasa da za a yi a nan birnin Yamai a ɗakin shawara na Mahatma Gandhi. Taron da zai gudana daga ranar 15 zuwa 19 ga watan Fabrairu nan da muke ciki na shekara ta 2025. Dalilin da ya sa gwamnan jihar Yamai ya umarci dukkan ƙungiyoyi na nan birnin Yamai da su zaɓi wakilansu su da kansu waɗanda suka amince ma. Gwamnan jihar Yamai ya buƙaci waɗannan ƙungiyoyi da su gabatar da sunayen waɗanda suka zaɓa da za su wakilce su a wannan taro. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da yau, barkamu da warhaka, barkamu da kasance da ku a cikin shirin labaran namu na sashen Hausa na yau Lahadi 9 ga watan Fabrairu shekara ta 2025. Mu soma labarin namu da wannan sanarwa ta gwamnan jihar Yamai game da shirye-shiryen babban taro na ƙasa da za a yi a nan babban birnin Yamai a ɗakin shawara na Mahatma Gandhi. Taron da zai gudana daga ranar 15 zuwa 19 ga watan Fabrairu nan da muke ciki na shekara ta 2025. Dalilin da ya sa gwamnan jihar Yamai ya umarci dukkan ƙungiyoyi na nan birnin Yamai da su zaɓi wakilansu su da kansu waɗanda suka amince ma. Gwamnan jihar Yamai ya buƙaci waɗannan ƙungiyoyi da su gabatar da sunaye waɗanda suka zaɓa da za su wakilce su a wannan taro. Kan nan kan ranar Litinin 10 ga watan nan na Fabrairu da muke ciki, a daidai ƙarfe 5 na yamma. Wakilan an tsaida su kamar haka. Merori na nan garin birnin Yamai suna da wakilai guda biyu.
Sarakunan gargajiya suna da wakilai guda uku, malama na addinai suna da wakilai guda uku, ƙungiyar ɗalibai a jami'a suna da wakili guda ɗaya, 'yan makaranta ɗalibai masu koyon aikin hannu ɓangaren gwamnati suna da wakili guda ɗaya, 'yan makaranta masu koyon aikin hannu ɓangaren masu zaman kansu suna da wakili guda ɗaya, malaman jami'a suna da wakilai guda biyu. Ƙungiyoyin ɗiya mata suna da wakilai guda uku, ƙungiyoyin matasa na nan jihar Yamai suna da wakilai guda uku, ƙungiyoyin farar hula suna da wakilai guda shidda. Dukkan ƙungiyoyi da ke da wakilai a cikin babban kwamiti na ƙasa da aka tsaida wanda zai jagoranci wannan taro, to ba dama gare su da su gabatar da wasu wakilai maimakon waɗanda gare su a cikin kwamitin ƙasa. Sannan kuma gwamnan ya ce duka jerin sunaye da ba a yi ta ba a cikin sulhuntawa da fahimtar juna tsakanin mambobin, to ba za a karɓe ta ba. Haka zalika duk wanda ya lallabo ya kawo takardar shi ya ajiye ba tare da ƙungiyoyin sun shawarci juna ba sun tsaye da magana akan haka, to ita ma ba za a karɓe ta ba, za a yi watsi da ita. Za a gudanar da taron raskwana da kuma tankaɗe da rere na waɗannan takardu baki ɗaya a can gidan samari da 'yan mata na jihar Seku a ƙarƙashin jagorancin babban magatakarda na ofishin gwamnan jihar Yamai da kuma mataimakin babban darakta na 'yan sanda na jihar Yamai baki ɗaya. A ci gaba da labarin namu, ministan kula da sha'anin ruwa da tsafta da kariyar gandun daji Colonel Maizama Abdullahi ya kai ziyarar gani da ido kayayyakin da aka siyo domin samar da wadatattun ruwan sha, musamman ma a isowar watan azumi. A isar shi a wannan ma'aikata ya samu tarbe daga babban darakta na gidan ruwa NDA da kuma Spain. Sai misa a jihar Dosso a gundumar Junju, inda aka yi wani rikici tsakanin al'ummomin yankin. Dalilin da ya sa firefan gundumar Junju tare da rakiyar sarkin Junju suka isa a wurin da aka yi wannan rikici domin ɗaukan matakan da ya kamata. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da Umar Buba ya aiko daga Doso.
Al'umma da ke cikin gari na Geza Bisala sun samu hari na 'yan ta'adda wanda ya yi sanadiyar mutane kimanin uku sun ka rasa rayukan nasu daren 2 zuwa 3 ga watan da muke ciki. Wannan shi yasa ga goben sanadiyar dawowa 'yan ta'adda al'umma wannan gari sun ka isa a nan gari da ake kira da Kutumbu da ke kusa garin nasu, inda nan ma dai 'yan ta'addan sun sake zuwa sun ka kuma yi sanadiyar rashi na mutane kimanin uku. Ganin haka ne al'umma wannan gari sun ka tashi sun ka je kuma an ka samu rashin jituwa tsakanin su da al'umma da ke cikin wata ruga da ke kusa ga wannan gari. Wannan dai hatsaniyar da an ka samu ta yi sanadiyar mutane kimanin takwas su rasa rayukansu, sannan kimanin gidaje 31 da kuma ambuta 40 su ne an ka ƙone duk da cikin wannan rashin jituwa. Wannan shi yasa kantoma na gundumata Junju, Kapitan Hamma Sukunde, tare da babbar tawagawar ta hada da mai martaba sarki na Junju Alhaji Bashir Haruna Hambali sun ka isa a nan wurin da su gane ma idanun nasu yadda abun ya wakana. Sun je tare da tawaga sun kuma saurari bayanai da sun ka shahi wannan rashin jituwa da kuma ba da umarnin cewa ɗauki matakai wanda sun ka cancanta. Bisa wannan ɓangare sai mu saurari shugaba na kotu ta wannan yanki da ya muna gagarumin bayani kamar haka.
Wannan masifa ce Allah Ubangiji ya mana maganinta kuma ya tsare mu. Zo mu zamna, zo mu saba. Amma ya kamata jama'a ta lura, ta duba, ta gane zama na makwabtaka ya zama tilas. Niger uwa ɗaya muke, uba ɗaya muke. Niger babu bambancin kabila, duka guda muke. Mun zo ne na farin wa mutane ta'aziyya, kuma mu ce mutane su yi haƙuri, in Allah ya yarda Allah zai kama kwancin hankali, kuma kowa ya kwantar da hankalin shi. In Allah ya yarda wa'annan wanda suka samu bambancin ra'ayi, in Allah ya yarda za su koma su yi zaman su lahiya. Wannan faɗakarwar ta kawo mu, kuma ina ga mun zo tare har da wakilan duka ɓangare. Saboda haka muna buƙatan Allah Ubangiji ya ba mu sa'a cewa kan wannan matsalar, saboda shi faɗa an san maharin shi, ba san abin da zai afka ba kariyar shi ba. Saboda haka ba riba ba ce ga kowa kuma ga ɗan ƙasa ya zamanto a ce makwabta suna faɗaye-faɗaye, suna zage-zage, ba shi da wani amfani. Kuma ina fatan da al'umma ta gane abin da muka zo ga mata.
Daga nan sun isa a nan birnin na Junju, inda an ka haɗa malumai da sauran al'umma, an ka kuma tattauna tare da su bisa ire-iren waɗannan abubuwa da ba su da ma'ana, kuma abubuwa ne da ya kamata a kau da su daga zamantakewa tsakanin al'umma na ƙasar tamu ta Nijar. Sannan ne tsohin wakilan al'umma cewa da debitoci Musa Usman shi da Ma'azu Hamidu sun ka sa hannu aljihu, inda sun ka ba da kenan kyauta ta buhuhuna na shinkafa buhu 30 na wannan shinkafa wadda ba a kwalɗe ba mai nauyin kilogram 100 zuwa ga al'umma na garin na Galiya, da kuma buhu 20 zuwa ga wannan rugan ta Hillani da.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa ka san yadda mutane da yawa suka fito suke ta maganganu a dangane da yadda suke ganin mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin yake kasancewa a halin yanzu, da kuma yadda mutane da yawa suka fito suke ta maganganu akan yadda suke ganin cewa wasu da yawa suna ta maganganu a dangane da yadda suke son mulkin ya kasance, da kuma yadda suke ganin cewa shugabannin ƙasashen guda uku shugabanni ne masu kishin ƙasashensu, domin idan ba don haka ba, ba za su ringa lura da yanayin mulkin ƙasashen ba a halin yanzu. Amma a yanzu haka suna kula da mulkin, haka zalika kuma suna yaba wa mutanen ƙasashen nasu sakamakon yadda suke ba su gudunmawa wajen ganin cewa sun ba su ƙwarin gwiwa domin gabatar da ayyukansu a kodayaushe a ƙasashen nasu. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan rahotannin da muka kawo maka? A matsayinka na ɗan ƙasar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko kuma na ɗan ƙasar Burkina Faso, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu dai a yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.